بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Ahzab. Aya za mu tashi aya ta 53. Kamar yadda aka karanta an ji tarjamar. Sai dai abubuwan da ayoyin suka ƙunsa guda biyu, don hukunce-hukunce ne, dokoki ne ga sunan na zamantakewa da ladabin zamantakewa a gidaje, yadda ya kamata a yi. Ga kuma yadda Allah Ta'ala ya tsara wa annabi yadda yake gudanar da gidansa da abin da yake gudana a gidan ta hanyar wahayi da abubuwa dai. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inda ba za a koyi da shi ba, za a faɗe shi mutane don wannan keɓaɓɓe ne ga manzon Allah. A wannan kuma gamamme ne ga manzon Allah kowa da kowa. Kafin nan haji ana assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Li'anna na gane wurin, ban gane na ji wurin. Alo ajabaka a ciki ne? A kamar sharhi ne ko? Eh? Na ji sharhi ne ko kuwa? Yawwa, sharhi ne. La tubaddalu bihinna kaza wala ajabaka husnuhunna ko? Dai na gane ɗin nan ne inda ya kamata a kama. Tunda nan ne cikin nassin da za a gani da wuri. To shi kenan in an biyo nan a sharhi illa ma malakat yaminuka ce ai asarari ba nan ne wurin ba, gaba ne nan ne wurin. Fadhalika ja'izun laka shine li annal mamlukati, saboda ku yangi bai ai ba kamar matan aure ba. Za ka haɗa kuyanga da mata aure daidai da daidai? Ba daidai ba ne ba. Saboda kaga kuyanga uwar gida na mallake da ita. Wancan an samo ta, ita za ta yi mata tuwo, ita za ta zube mata kayan wanki, ta yi mata wanke-wanke, ita za ta ce fita da yaron nan cikin lambu inda za a samu ya daina kuka ya manta, ita za ta ce kaza. Kishiya ta isa ta ce mata zo fita da yaron nan? Kishiya za a ce je tattaro kayan fitsarin nan da kayan kashin nan da safe je ki wanko su. Kisa aka ce ai kishiya baiwa akwai sauƙi ba gaba, baiwa ba ta takurawa mata aure, ba ta abin nan ɗin ta matsa mata, ba ta damu da ita ba, baiwa ta sauƙi. Amma kishiya ita ce abokiyar abun da ake yi. Shi da ce bayi wannan ai da sauƙi li anna mai yake da suna li anna mamlukati fi karahati zawjati, a wajen gaba da mata lasna bi manzilati zawjati. Shi kenan ai ba kamar matan aure suke ba. Fil idra na'am. Hmm? Imma akhbar Allahu alayka oh ma afa Allahu. Shi ma dan baya ne kaɗan ku. Kaman karatun jiya ne ko shekaran jiya? Shekaran jiya ne. Mimma afa Allah. Bukana alimin da turji aya ta 50 daidai ta shekaran jiya ne ma. Ai abun ne yayi baya da yawa. Eh, zai za a ga shi, za a eh. Ya ayyuhan inna alalna laka ba wuce. To ai naka kake karanta mai maimakon in ka gana waƙa ce min gaba ko baya. Ko? Da na ce ya ayyuhan nabiyyu ina ne gaba ne ko baya? Shi kenan gaba ne, yawwa. Ba shi ne muka haɗu, amma ka karanta littafin ka. Da kusa ko nesa. Na ku ne mai sakin layi. Likaila wa kana Allahu ghafurur rahima. Bayan shi. Da dama ba ku gana wanda ba sai ku yi hukunci. Bayan shi ko? Turji man tasha. Naka kake karanta min, ai kai ka gani kai ma na gaban ka karanta. Ina da turji man tasha baya ne? Baya ne. Shi in kuka ganawa to shine aya dai ta fara aya ta 50. Na ji da ma malakat yaminuka. To ai naka ya ayyuhan nabiyyu shi na faɗi da su. Yawwa to kalla ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Kaga wannan bas? Eh? Gaba ne ko baya?
Da nisa ko kusa? Likaila ba wancan ila likaila ya kuna alaika haraju. Tunda a sharhi ne wurin yake ko a nassi ne? A sharhi ne? To khalisatan laka min dunil mu'minina wa bahna laka ya ayyuhan nabiyyu ma lam nubihi lahu wa wassa'na alayka ma lam nuwassi ala ghayrika. To da gudu wajibi ta. Eh? To ai ni ma akwai shi Qur'ani da kun kasa kwatanta min ne. A wannan duk inda kake ne yasa kana magana kai shiru ba kawai. Gaba ɗaya daga wa kana Allahu ghafurur rahim. Ai da Algeria na taho. Lam yanzil muttasifan bil magfirati war rahmati. Kan dai wancan kaga duka iya nan babu wani wasa babu inda na karanto ɗin nan. Ita ce ai wannan ƙarshen ta ce. Kuma yadda yake so ya bari. Na gaya muku ba ku gina wani ba ko kaɗan da Allah sa kun gina to nan ne za ku iya ɗora. Me ma ne ke faɗi maganan gaba ɗaya? Ma afa Allah ko? To shi ke nan bar wannan. Bari ne ma gona da kaina. To, ayan da kuka ce bin farko inda zan karanta ma ba ma shine wurin gaba ɗaya. Mimma afa Allahu alaika. To, kai me kake nema wurin? A to fa baka magana ina ji. Min ganimatil kuffari. Ainihin min abidihim. Wannan afa Allahu alaika. Abunda Allah ya ba manzon Allah. Me ya ba su? Ganiman kafirai. Haka ya mallake su. Min abidihim bayin su kaf wal ahrar da ƴaƴayensu. Mallahunna zawjun minhu masu mata daga cikinsu wa malla zawja lahunna duk gabaki ɗaya yanzu sun tarkata da mai mulkin da abun da yake mulka yanzu ya zama kayan annabi. Ina fata an gane. Saboda haka nan su wa'annan kafiran da ai akwai yaya a cikin akwai bayi a cikinsu, bayansu su ma suna da bayi. To su ɗin nan da bayansu gaba ɗaya yanzu kayan annabi ne. Wa hadha aidan mushtaraku. Wannan an yi musharaka yadda annabi kan mallaki wa'annan haka mu'minai ma kan mallake su. Shikenan. To. Kai amma fa ya koma baya da yawa. Ko za a sa doka da ya zama karatun jiya kaɗai za a zalika tambaya. To, na'am, to ku bari mu taɓa wannan an karanta mana ayoyin ku bari mu ji wannan. Duk mai tambaya da kanta idan ya rubuto ya rubuta ta da kyau kawai da an gani aya kaza ce wuri kaza. Na'am, wannan zai janyo wani ba zai samu tasa tambayan ba. Ya amuru ta'ala wannan da aya ta 53. Ya amuru ta'ala ibadahul mu'minina bitta'addubi ma'a rasulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala na umurni wa bayinsa. Bayin Allah su ne mu'minai. Bitta'addubi su ladabtu su yi ladabi tare da manzon Allah. Ko a ce Hausa su yi ladabi wa manzon Allah. Wannan ladabi rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Don duk wanda bai da kunya bai da addini. Idza lam tastahi wasna ma shi'ta. Alhaya'u min kalamin nubuwwati al-ula. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Babu wanda a ainihin annabin da bai yi kira akan kunya ba. Kama a ce kaga yaro ya cancare ya zauna ya zagi wanda yake so yana Kaɗa idonsa gaban jama'a saboda shi gaba ɗaya kunya ta fita a kansa. To ai sai aka ce sai dai ka ja masa layi. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. To amma ladabi daga bin daga aqida sai adabu, sai kuwa akhlaqu suka biyo baya, sai ibadatu, sai mu'amalatu. Wannan abubuwa biyar ɗin nan su ake gani in mutum ya haɗa su ya tara musulunci a wuri guda ɗaya. To wannan adab, akwai ladabi tare da Allah, kamar yi wa Allah ladabi, wannan babinsa daban. Kaza ladabi ne ga Allah, kaza ladabi ne ga Allah, kaza ladabi ne ga Allah, kaza ladabi ne ga Allah. Ga sunan an jero su a inda aka jero su. Akwai ladabi wa manzon Allah. Kaza ladabi ne ga manzon Allah, kaza ma ladabi ne, kaza ma ladabi ne, kaza ma ladabi ne, ga sunan. Akwai ladabi wa iyaye. Duk da kafin su in an kira manzon Allah to sai a kawo sahabbai, sai a kawo iyaye, sannan a kawo shugabanni, sannan a kawo inda za a kawo. Amma nan kun ga zallan na annabi ne. Ya amuru ta'ala ibadahu almu'minina bit-ta'addubi, da yin ladabi wa manzon Allah. To ladabi wa manzon Allah yaya lamarin yake? Lamarin na da faɗi. Wajen gaishe shi, da wajen kiran sunansa, da wajen mu'amala da shi, da wajen a'a ai hatta ladabi wa gidansa. Ko ƴaƴan gidan manzon Allah ya dace da ladabin da ya kamata ya musu. Baka gani ba mai ta'alimi yana in ya yi karatu ya kawo wani malami ya yi karatu ko ya gama karatu yana zaune kamar irin jama'a haka, sai tashi ya fita. Daga ya dawo. Washe gari ma ɗabi'arsa kullum. To bayan Allah sai suke tambaya, me ya faru malam, mukan ga kakan tashi ka fita, ba mu sani ba ko wata sunna ce, maimakon mu ce maka ɗan bidiya. Sai ce a'a, ɗan malami na ne kan zo bakin titi, shine na kan fita dan abun nan tare da shi, in magana da shi, in nuna ɗan malami na ne. Yanzu ko ƴaƴan akwai wani target da ake yanzu a ƙasar nan, a can koli ake yi, na ƙasa dama su ba su ma san ana ladabi wa ɗan malam ba kwata-kwata, ba su sani ba. Su ko na sama yanzu duk wani mutum da ka sani in kuka sa kafan wando da ita, to ƴaƴanka za su kashe. Mutum na wanda suka rafke ƴaƴansu. Banda ma wanda ka sani wanda a fili wannan bai da ƴaƴa. To duk wanda suka ga in ka dame su da ka hau makwabwai ce to shikenan kun san abin da za ba za a rage masa ƙarfi. Sai a rafke ƴaƴa. To wanda ko ɗan malami akwai ladabi da ake masa na daban, amma ba shi muke magana ba, muna magana ladabin gaba ɗaya, asalin ladabin. Amma dai kuna tunowa ta'alimi wannan magana ko. Zai tashi cak, ƙarfin kuwa yadda mutum ke zaune ina a ce maka ya tashi. To ya ga ɗan malaminsa ne ya tashi ya gan shi a waje, yake so ya gan shi, a ɗan yi masa abun da aka saba wasa da ake masa menene dai ake masa menene ake masa, a yi masa abun da za a yi masa. Zai ji daɗi ce ina je masallaci, ina tadda malam na karatu. Ma rasulillahi fi dukhuli buyutihi. Na san yanzu na ɗan nan za ku gani ba za ku ga wannan na manzon Allah ba, to ku dawo kan asali. In kuka iya fidda asali to reshe zai fita. Sannan kuma in kuka dubi wannan ɗin nan za ku ga ce da magana dole ne ku yi karatu ba a karatun ba albarka. Aya duk kai ina rubuwa ina buɗe. Ina rubuwa ina buɗe na ji fa kamar. Karatu za ka kawo aya, za ka kawo hadisi, amma kuma baka da albarka. Domin menene baka ladabi a malamin ka ba? Amma ba malamin nake magana ba yanzu.
Na maganar manzon Allah ne. Kuma a ainihin ladabi a gidan manzon fi dukhuli buyuti. Faqala ya ayyuhal ladhina amanu, kira mu'minai ne zalla ake kira. La tadkhulu buyutan nabiyyi, kada ku shiga, ku daina shiga gidajen annabi. Ko labari aka ba da amma umarni ne, ba ma'ana ta ko'ina kawai haka kawai kowa ya shiga da dalili da babu dalili kawai a dinga shiga gidan annabi warkatai. Illa an yi uzana lakum ila ta'amin, sai dai in an muku izini zuwa ga abinci. Ay la tadkhuluha bighairi idhnin lid-dukhuli fiha, kada ku shiga gidajen nan ba da izinin shiga cikin su ba. Li ajali ta'ami. Wa aidan, wannan ɗaya kenan da abin da zai zama ina kama da shi. La takunu nadirina inahu, kada ku zauna kuna jiran nunan abinci. A nunan ana abincin a jira ana abincin a ya nuna a ci, kaga zama za a yi ta hira. Muntazirina wa muta'annina, kuna masu jira, kuna masu jinkiri, kuna ta ainihin abin na ɗin li muta'annina, ainihin li intizari na zajihi, ainihin ga nunan jiran nunan jiran nunan abinci. Aw si'ati sadari ba'da al-faragi min, ko kuma ainihin ya haƙuri, tunda sai a sadar haƙuri bayan an gama abincin kuma ba a kawo shi ba. Tunda abun nan ba ina yiwa ne lokaci guda ba, abu ne yau ko rabon abinci aka baka na duniyan nan, ɗan abincin da bai taka kara ya karya ba, an kawo abinci sai dinga ce ina wane, ina wane, ina wane, a samu a raba, to ƙarshen ta sai an raba da alatsi ne. Da ga abin da zai biyo baya wajen raba abinci na ko irin wani abinci na Ramadana aka baka ce ga kula raba wa mutane. Kila su yi ma wanka da abincin, an kuma ka tsaya kai kaza wani tafi na zai ga abin ma wanda ake so ake ba. Kuma dai wanda ya shiga rabon shi ya san abin da yake ci a rabon. To saboda haka nan gidan annabi kada a shiga, kada kuma a zauna ana jiran abincin nan ya nuna, kada a yi rashin haƙuri ba fito da abincin ba. Wal ma'ana annakum la tadkhulu buyutan nabiyyi illa bi shartaini. Shartul awwal al-idhnu lakum bid-dukhuli. Shikenan ku shiga abu. A muku izini ku shiga. Wa an yakuna julusukum bi miqdaril haja. Zaman ku kuma kada ya wuce iyaka, ya zauna daidai da buƙata. Idan an ce an gama to a watsi. Ko karatu aka yi karatu aka gama aka zauna aka ci gaba da maganganu, in dai da yawa ne to cin naman mutane za a koma. Cin naman mutane za a koma. ولهذا قال ولكن إذا دعيتم فادخلوا. إن أنكراكم كشغا فإذا طعمتم كما فانتشوا. Idan kun ci to shikenan sai ku haɗu. Wala musta'anisina li hadithi, kada ku zauna kuna kawar da damuwa ga yin hira. Abin da ke damun ku abu, ai wane ma kaza kaza, ai kaji wane ma kaza kaza, ai ma haka nan ta inda aka biyo waye ya mutu waye ya rayu. Ai qabla ta'ami wa ba'dahu. Kada kafin abincin ku zo ku zazzauna kuna jiran abincin ya nuna. Kada kuma bayan an ci abincin a zauna nan ma a hira. Idan an ci a watsi. Tunda kowa yana da abin da ke gabansa, to ya tafi wurin wannan abun nan da ke gaban nashi. Thumma bayyana hikmatan nahyi wa fa'idatahu. Sannan Allah ta'ala sai bayani hikiman hana Da fa'idansa, hana mutane shiga kuma mutane kada su zauna su hira. Faqala inna dhalikum, kun ga zaman nan da kuke yi, shiga da kuke kafin jiran abincin nan da kuka yi, ai intizari kuma za'ida ala alhaja kana yu'tin nabiy, yana cutar da ainihin annabi. Ya dace kada mutum kuwa bai kamata ainihin ya cutar da annabi ba. Ay ya takallafu minhu, yana wahala, yana takallufi, yana haƙuri, yana ji ana masa abubuwan da ba su da daɗi, amma ya haƙura. Shi ba zai fito ya gaya muku ba, amma Allah bari gaya muku. Wa yashqu alaihi habsukum, zaman nan naku na cutar da shi, na masa tsanani, iyahu an shu'uni baitihi, daga harkokin gidansa, wa ashgalihi fihi. Thumma mutum ya ɓoye iyalansa, ya zo ya zauna wurin annabi. Wancan kuwa a shi ya je ya gama bukatunsa gabaki ɗaya, amma bukatun gidan annabi bari zo ya zauna, shi bai ma san akwai cutarwa ba. Da kai za a zauna maka da baka ji daɗi ba, da baka ji daɗi ba. Da amma kai ka gama bukatunka, ka gama kaza ɗin da ce, to a yanzu, to yanzu lokacin annabi shi ma naka ne. Fa yastahi minkum. Hai subhanallah. Dole wannan aya ta shigo babin tarbiyya. Annabi na jin kunya daga gare ku. An ya ƙula lakum, ice muku ukhruju, ku fita. Kama huwa jaril ada, kaman yadda wannan al'adar mutane ta gudana akan haka, annan nasa khususan ahlal ƙarami, mutane musamman masu mutunci, minhum yastahayuna, suna jin nauyi an yi khurjun nasa, su fitar da mutane ainihin min masakinihim. Kana son kai nafila, kana son kai tasbihi, kana son ko ka karanta alqur'ani, kana son ka ɗauko wani abu na aikin ka, ƙididdigan ka da ka kawo ɗaki ko menene, shi kuma sai ya zo ya zauna. Ya zo ziyara, wai yana ƙaunar ka. To yanzu mutum da mu ba mu da gata, sai dai mu kalli na annabin nan ya wadatar da mu. Ya isa sahibul aqal yumayyiz. Malamin addini fa ba faɗe yake da malamai ba. Domin kada ka ɗauka malaman da suke zuwa su kawo shimfiɗa, su shimfiɗa, su kawo shayi, a zauna, alazai su taro, a sayo nama a yayyanka da albasa, a zauna a ci, a sha shayi. Ba malaman addini ba ne ba. Ina ka samu ka zauna ka sha irin wannan, ka sha kata, kuma ka samu ka koma gida ka binciko abin da za ka binciko. Asalin wankakkiyar riga ba ita ce karatu ba. Ɗawusu, ɗawusanci, in ji yara, ba shi ne karatun addini, ba shi ne addini ba. Malamin addini a yau yana da wuyan samu. Ibnul Qayyim ya faɗi a zamaninsa, Ghazali ya faɗi a zamaninsa, mukuzamin malamai. To me ya ce shi ce yan duniya ne. Duniya suke nema, wa zai ba su kuɗi? Sai masa fatawa. Wa zai sa masa jama'an siyasa? To sun shirya za su samu masa. To malamin addini ko me ya haɗa shi da siyasa? Antum bi siyasatikum tafrahu. Ku ne ku san daɗin siyasan ku, kuna ku ne da harkar siyasa kuke yin murna. Shi malami kai masa magana, ya za mu je aljanna, ya za ya kada aljanna mu ya sarata. Me zai ƙara haɗa mana danƙon aiki, me zai ƙara taimaka mana mu bi doron addinin nan, mu samu tsira gobe kiyama? Tafiya ta yi tafiya. Ya abin da ke gaban shi. To saboda haka nan sai kaga an zo an zauna masa, ana kawo labari, wani taso ya taho, wani taso menene, rabu da zage. In dai ba zo sun dame ka ba, zagi ku yi ta yi. In mushkilan wanda kuka zaga ne ya yafe maku, matsalar ku dai can wajen Allah.
In ya ga dama ya yafe wa bawansa, in bai ga dama ba kuma to ikama ka da abin da zai kama ka don ka cuci bawansa. Ka tuno hadisai barkatai da kake karantawa, sai dai ka manta da gangan. Man adali waliyan to kada azantu bil harbi. Duk wanda yake ja in ja da bawan Allah, to ka tabbatar da Allah ya baka notice, ya ce bismillah ka fito, shi ya shirya. Kada ya mamaye ka, amma tabbas zai yaki da kai. Allah na ɗaukan fansa wa bawan Allah yadda kasan zaki na ɗaukan fansan ainihin iyalansa, zaki na mutum. Kada kalan duk mai faɗa da malami ka je ka ɓata shi na ka samu jama'a ka Allah na ji, gatan shi na ji, kuma ci gaba. Kafin Allah ya kama mutum kan shekara 40 Allah bai ce masa komai ba. Ina imhali amma baya ihmali. Yakan ƙyale ka, ka je nan kai zagin ka, ka je can kai zagin ka, ka shiga inda ba a shiga, ka shiga abin ka, ka faɗi abin da ka ga dama, ka fice abin ka lafiya. Ka jira rayuwar wannan yadda za ta ƙare, ka jira. In kana da 'yan shekaru ka ga yasuwa ne suka ƙare, ba a kiran suna irin wannan. Amma ka dubi wani inda ya koma, ka dubi wani inda ya koma, ka dubi wani inda ya koma. Da wani bai daga kowa kafa, yanzu kowa ya yi zagin ma ba a ji. Dan mahaukaci aka ɗauke shi. Da ku yara ku ya tara. Bar gani kayi abu yanzu ba a yi komai ba, za a yi. Wallahi za a yi, na tabbatar maka. Za ka gani. Irin wannan bai barin ka sai a lahira. A nan duniya sai ka gani, sai ka raina kanka. To saboda haka nan bayan Allah suna jin nauyi. To ka kiyaye ka takura wa bawan Allah. Yastahayuna an yukhrijun nasa min masakinihim. Walakin Allah la yastahi anil haqqi. Allah bai ƙyale gaskiya. To ya ma za a yi mutum jefa kunyan bawansa? Suna dai sun haɗa suna kunya, bawansa ne, bayansa ne ya halice su, ga yadda ya tsara musu sai fito can ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ba irin su muna yanka ga mutum gaskiya ta fushi. Ita fushi, wai kana da girma a idonsa kenan, shi da zai yi fushi, in ba haka bai caccaba ma magana ce to kai ma ai kaza kaza. Fal amru shar'i, lamari na shari'a, ainihin ba me yake da la yastahi min al haqqi. Fal amru shar'i abu na shari'a ne. Law kana yatawahhamu anna fi tarkihi adaban, inda wahami ake ainihin cewar anna fi tarkihi adaban, barin salat da bi ne wahaya'an, a ba su ɗin su abin da ke abin nan ne. Fa innal hazba kullal hazbi ittiba'ul amri shar'i. Wannan fitar da irin son kaman Allah baya ƙyale gaskiya, baya kawaici. To fal amru shar'iyyu, irin wa'annan mutane fitar da su shari'a ne. Suka zo suka yi maka tutu a gida ko suka yi maka tutu a majalisarka. Asalin fara karatunmu wannan wanda muke na wannan makaranta a ɗaki na ake. Ɗaki na inda nake nan ne za a zo a yi karatu da la'asar, da daddare ma a yi, a wuce da hira har 12. Na yi na yi na yi shiru, da na tafi makaranta na dawa sai na ce to yanzu abin da za a yi, mu dinga zuwa masallaci. Idan an yi karatun an gama sun ce to ina da ɗan uzuri sai an jima. Ku ku zanna ku ƙarasa maganan da kuke yi. Amma ni da fita. Sannan abubuwa dai haka suka to asalin dai karatun mun fara shi ne mu biyu ko mu haka nan muke. Sunan mutanen ma da zan ga dama da annabi wane da wane dan suke zuwa mu yi kaza, nan wane sauke Bulugul Marami, nan wane yi waye, nan wane yi wane ne a ɗaki. To amma fa an yi an gama. Tajwidi duk a ɗakin ake zuwa ana koyo a yi wane da sauransu. Nake to na ga alama ba ni da lokaci. Sai ce a koma masallaci. Shikenan masallacin ku ya ɗauke mu, ya karɓe mu har zuwa yanzu ga yadda muke. Yanzu haka fal amru shar'iyyu, al'amari na shari'a ne, lamarin shar'antacce ne kawai. Wannan gaskiya haka irin wa'annan mutane za a dakatar da su.
Walau kana yutawahhamu, yau da wahami ake ba shari'a ba, anna fi tarkihi adaban wa haya. Fa innal hazma himma kanta kulla hazmi ittiba'ul amri shar'i. Sai abi al'amari abi shari'a. In an zo kada a ce za a zauna, kada a zo kafin, kuma sannan in an zauna ana gamawa a watsi. Wa an yi jazama anna ma khalafahu, abunda ya saba masa laysa min al-adabi fi shay'i. Wallahu ta'ala la yastahi an ya'murakum. Allah bai jin wani nauyi ya umarce ku bima fihi alkhairu kullu, bima fihi alkhairu lakum. War rifqu li rasulillahi, kuma ya sauƙaƙa wa manzon Allah. Da ana cewa hatta annabi sai ya shiga tsakanin matan shi ya tare wa annabi. Wa aka ce Allahu maulahu wa rasuluhu wa Jibril wa salihul mu'minina. Kaga nan inda aka tashi rikici tsakaninsa da iyalansa, to yau gashi mutane ma nan sai da Allah ya shiga tsakani. Ya tare masa mutane. Ai dan adam da wuyan zama. Dan adam. Ya zo yanzu za ka tashi daga cikin jama'a, ga jama'a a zaune suna jiran ka je ka fito, shi ce shi bari ya buga ƙofa. Salamu alaikum. Na ga ɗan abu ne kankani nake son kaza kaza, shi ɗan kankani ne, wannan na zaune manya manya ne, amma na shi ɗan kankani ne. Hatta sai izo ba zai zo ba sai ya yi daidai lokacin da za a tashi, to kai kuma dole in ka shiga ɗaki lokacin sa ya zo. Ya buɗe ya turo ƙofa. Sai lokacin sa ya zo, lokacin sa ya yi. Kuma ina mamaki jama'a da yawa sai su ce wai ga me yake da ga wani sirri. Ko me ko sata me ake ce masa? Satar amsa. Ga wata satar amsa. In kana son ka gaggar ka yi sallah azhar tare da shi, dole za ka gaishe. Ni lokacin na ce mutane ka zo da ka zo wuri na sallar asar azhar. Sallar azhar lokacin ne ayyuka na. In na tashi daga aikin Allah a masallaci, to na gama aikin Allah. Aiki da nake a masallaci aikin Allah nake, sai dai Allah ya bani ikhlasi kuma Allah ya karɓa. Amma in na gama kuma na tafi leburanci. Ana gama sallar azhar to na tafi leburanci ne ma aikin kuɗi na tafi. Na tafi waccan makarantar. In ma ban karɓi kuɗinsu ba ina taya su da yadda za su tarkata 'yan kwabbansu, yadda za su riƙe makarantarsu, da yadda za su yi kaza, da yadda za su yi kaza. Can na tafi, can ba maganan addini a wurin ɗin, sai dai mu'amala ce. Kayan na tafi kasuwa ne, ya za a yi na gama aikin Allah kuma na tafi ni ma zan nemo abin da ka nemo, ka gama nemo kana ci nan kuma ka tare ni akan hanya. Ka yi adalci. Sannan kuma kai ka je kana baza mutane zo da azhar, zo da la'asar. In ka zo babu wannan, wallahi kun cuce ni. Wanda duk iji ina ɗorar da irin wannan magana wallahi cuce ni. Lokaci na ne, na riga na tsara masa dukkan komai. In ni na sadu da kai, na ce maka wani am ka zo lokaci kaza. To shikenan, kaga a lokacin nan wani ba zai ga ka zo ba ya ce a ni ma gani, ni ma dama ni ma ina jira ce a lokaci ya nema. Ni kuma na ga abun da yake neman nan da gaske ne, to na bashi wanda ya zo in gaishe. Amma ba haka ba, ka zo nan cikin jama'a, in ka ganni a nan, ka tambaye ni ya isa haka. Ba inji ma baya ɗaukan wannan, ba ne ma inji, injin Allah ya fi na mutum. Injin yayi da kansa zai su tutututu ya mutu. Ina mai akwai, ina wane ne akwai. Injiniya da zuwa ya ce ko bashi huta. Kuma ina hutawa ku bashi awa ɗaya, to za ka gani ya tashi. Kuma injin sharar nan nasu Muhammad, idan aka yi, aka yi, aka yi, Aliyu ya yi a ƙonewa ma yana yin ƙonewa. Ya sha ƙonewa saboda takurawa. In ya yi ba a ce masa ya huta ba zai ƙone. Idan kana jin injunan ku ƙonannu za su kai nawa? Ba tonon silili ne ba. Na san dai kuna da inji ƙonanne ya kai 10. Mamadu.
17? To, 17. Ni ba sa aiki kwata-kwata. To in an haɗa kenan za su tada inji shi. To ni ma kuna son ku ƙone ni ne ku je ku ajiye su to? In kuka ƙone ni makabarta za ka yi. Haka yake ai. Tun da dai inji aka zauna tu can yi fara kwararara kwararara in bai dakata ba fufu an gama. Yanzu tsakaninsu da mai da Kabiru mai kasa faɗa suke. Kakka jona mana abun ka a nan ka gani ba gani mana ya zo ya jona mana injin nan nashi ya zo ya kona mana sauke. To a raba. A raba ko yi haƙuri da juna, to aje a sayo, to aje a sayo, to shi kira aje a sayo. Don ka a ce ni na kona soket. To haka. To shi ka soket da mai kare shi, amma ni ba mai kare ni. Sai Allah. To ni ko ba annabi ne ba, ba wahayi. Inda da wahayi ana kawo da an kawo wahayi. To ba wahayi ya kare, sai dai mu koyi da wannan. Wani ma in ya shiga ciki yanzu ya shiga buga sosai. Domin dai bai takai yayi bacci ba. Shi kenan ne kuma na shiga ɗaki bacci zan yi. Shiga ciki da bugawa bai yi nisa ba. Ko ya tambaya, to dama baya fita yanzu ya tashi daga to tun da yanzu ya tashi bari in koma. A'a, buga na kake ba da kai wanda i kamata ce ka ga ƙyale shi yanzu ya tashi tun safe yake zaune a nan, ka ƙyale shi yanzu kila kila kila. Don dai yanzu bai da bukatan bako, ko kun yi da shi ne zai zo, za ka zo ci a'a. Amma ai abun baya yawa. Mai yawa ne ake korewa kai ɗan adam. Hawa. Fa innal hawa na huwa hawa. To haka, to kaga annabi shi da yake dan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka Allah ya shiga tsakanin ce kai kar wanda ya sake shi kaf ku shiga kafin an san kuna shiga, amma kaf ku shiga sai an kira ku. Kuma sannan kuna shiga kaf ku jira sai an kore ku. Ana gama kawai kama ya fita. Don ba ka ba kashe shi za ku yi. Shi karan kansa ɗan adam ne yusibuhu a aradul bashariyya. Halayya na ɗan adam na samunsa, yakan gaji, yakan yi ciwo, yakan yi kaza, yakan yi kaza, ba inji ne ba. Kawai ku shigo ku zo ku zauna. Yau waɗanda ba mai daɗin hulɗa a cikin jama'a mala a ce baka irin soja. Soja na da daɗin hulɗa ko ba su koyo komai ba, ƙa'idan nan da suka koyo malam tana burgewa. Ina shigowa in ce ina gajiya lafiya ƙarshe to zan koma kada in ci maka lokaci. Zan koma kada in ci maka lokaci. Shi kenan ya fita kenan. Put ya fita. Za a gani kaman kai kake wahalar da shi ba shi ke wahalar da kai ba. Duk da suna da wasu dokoki ne masu ɗaci suka ce. Sannan dan uwana ya zo yana bani labari da yana nan ce wani kai ka bani labari. In ka kuskura ka je wajen ogansu ka daɗe ka kauce mintuna kana fitowa zai ce ya durƙusa nan. Don me za ka shiga wajen oga ka daɗe haka? Can masu bindigogi ne. Nan shi wannan gashi kawai na riƙe da bulala ya aka ka shiga ciki ka daɗe haka? Ka ba wasu labari. In ba sa'a kai ya leƙo ba, da in kai sa'a ya leƙo duk su watsi. Ba shi ya sa su ba, shi ma bai san suna haka ba. Nan ko yana sani. Shigo ka zauna kai ta zama kai ta zama kai ta zama kana fita sai a hannun shi. Ba zai shigo ce maka ka fita ba, amma za ka fito. Yadda ka wahalar da shi, shi ma sai ya wahalar da kai. Inda laifwa zai tsere za su duk su baje. Shi kenan ka ta kana ta shi ne mutumin kirki, sauran kudu yan iska ne, nan ko ba wani duk bakin su ɗaya tare suke harkar su. Aka ga akwai koyar da hankali. Saboda haka nan wannan wato akwai mamaki. Allah mai iko sai da ya shiga tsakanin jama'a da Annabi Muhammad. Ya samo musu ‘yancin ma'ana ainihin haƙƙinsa. Amma mutane ba san yana da haƙƙinsa ga cewa ku daina shiga masa gida ba kan gado. Sai da izini.
Sai kuma ga abun da za ku kawo ku za ku yi. Wa an yahzima anna ma khalafahu laysa min al-adabi fi shay'in. Wallahu ta'ala la yastahi ma subhanallah. Wa an yajzima, ya yanke, anna ma khalafahu laysa min al-adabi. Abunda ya saba din na aka ce na kunyi duk abunda ya saba wa wannan dokar na a hana mutane, ai menene, ba ladabi ne ba cikin komai. Wallahu ta'ala la yastahi an ya'murakum. Allah baya jin nauyin ya umarce ku bima fihi alkhairu lakum warrifqu li rasulihi, da kuma sauƙaƙawa manzon Allah. Ka'inan ma kana, kuma can wurare barkatai ana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan shine tarbiyya a majalisar manzon Allah. Fa hadha adabuhu fi dukhuli fi buyutihi. Wannan shine ladabin su wajen shiga cikin gidajensu. Ana adabuhum fi dukhuli fi buyutin nabi. Wa amma adabuhum ma'ahu. A'a, ba sai ya zo karatu ba, karatu. Kana son ka je ka ga malam, ga wani misalin fitowa fili, kana son ka ga algarkawi, to ka bari tunda ya kwaso abin ya fi karfinsa. Ka zo da magariba ko da ya sallah ɗin, ka nemi ka ba shi, ka ce kana son lokacin da zaka gaishe. Tunda in ka zo yanzu duk ƙananan abubuwa yanzu za mu gama su. Kana son zo gaishe ka gaishe ni, na ganka ka gani layi a da ya wadatar ba. Idan babban abu ne, wani rikici ne da ya shafi iyalanka ko ya shi kaza, to sai ka zo sai ka nemi lokaci in kana ga zan iya warwarewa. Amma ba za ku yi faɗa gida inda za ku yi faɗa kai kuma yayin da ka ga dama ka zo ka same ni. Misalin kai ne kuka samu rikici da mahaifinka, ai kaga ba za ka zo min a ce an tashi daga tafsirin nan ka ce min tsaya ka ji da mahaifina mun samu saɓani. Kaga dole in ji, in san shawaran da zan baka, ka je ka durfafi mahaifin nan naka da shi. Dole wannan irin wannan ana cewa yi da shi ya halaka, faɗo ga halinsa, ga ɗabi'ansa, ga menene ɗinsa, ga wane ne ɗinsa. Wani ma haka ce shi ga ma abin da yake yi, ga menene ɗinsa, ba musulmi ne, a'a ba ma musulmi ne ba. To kasa sai na baka lokaci. Amma yadda na gaji ɗin nan na samu kaman ka guda 10 ya zagi magariba ba za ta ishe mu ba. Sai amma to ka san yanzu Ramadana ne, Ramadana gaba ɗaya mun yanke daga duniya mun jona kanmu ga lahira. Ibadodi sai abin da ya zama dole. To amma in an tashi sallah ko dai abin nan kana iya kai ce to ina son ganka, ko karburuta ina so zan zo ganka saboda matsaloli da suka shafe ni a kaina da gidana. Shi kiran sai ka zo ka gani. Amma ni ban cewa wani mutum zo karatu wurina ba. Ban taɓa gayyar wani ka zo karatu na ba, ko na kira ka kai. Kai ka gani yayi ma ka zauna. Amma ban taɓa cewa wani mahaloki da yaro ko babba zo ka zo karatu na, ko mace ko namiji ce zo ka zo ka ji karatu na, ban taɓa ba. Fa hadha adabuhum fi dukhuli. Sannan in ba Ramadana ne ba, a galabiya na fi ganin mutum bayan isha. Shi nake ganin ban tare wa kowa haƙƙinsa ba, ni nawa na ba da nawa lokaci na ne a wannan lokacin ɗin. To sai dai ka zo ka ji ina da lodi a gabana ko babu lodi. In ka zo ba dole ne in ganka isha yau ba. Amma yanzu Ramadana ne, in ba da ganin kowa bayan isha. Ina ganin ina da alaƙa ne da Ubangiji na yanzu. Ina son watan gaba ɗaya na ba wa Allah shi. Fa hadha adabuhum fi dukhul fi buyuti. Wa amma adabuhum ma'ahu, amma ladabin su tare da annabi. Ma'ana ladabin annabi ainihin fi khitabi zawjatihi, a magana da matansa. Adabuhum ma'ahu ko fi khitabi zawjatihi. Eh, wancan annabin ya shafa zalla. To nan ga kuma tsakanin mutane da matan manzon Allah ya i kamata a zauna, ga ya yi kamata. Fa innahu imma an yahtaja ila zalika, wa imma ya zama ya bukatu zuwa ga wannan.
Zuwa eh lalle yana son ya ga matar annabi. To akwai sharaɗi, akwai sharuɗa. Aw la yahtaju ilaihi, ko bai da buƙata. Fa in lam yahtaj ilaihi fala hajata ilaihi. Kaso akwai mutane ce za mu je mu gaisuwa ne. Za mu je wajen matan malam mu sha gaisuwa. Ji duk Allah irin wannan. Me za ka kira shi? Za su je wajen matan malam su yi gaisuwa. Wane ne ba wanne ne ba Abdurrahman? Za su je musu gaba su gai wajen matan malam su yi gaisuwa. A ni ma ku jira ni, ni ma za ni, ni ma za ni. Subhanallah. Yaushe muka zama haka? Ba dalili ba komai, dai dalilin ma sai dole ba kowane dalili ba. In matan manzon Allah a matsayin su iyaye ne an gansu, to kai ma uban ne. Mun ji sa'o ummahatukum. To saboda kana idan babu dalili kwata kwata babu dalili. To amma ko dangi ko menene ba zai yi ba kawai ka zo ka samu wani mutum a gidanka a yi magana ce ai ɗan gwaggwanta ne ko ankul ɗinta ne, ma ankulai. Kai kuma ankul sai ka shigo cikin gida. Me ya halatta maka? Ankul ɗin ne halatta maka ya ankulantar da kai ka dinga shiga cikin gida? In ka zo wajen ankulanka sai ka faɗa cikin gida, shin ita kaɗai ce cikin gidan? Babu wata mata? Shin me ma matsayin shi wannan ankul ɗin aurinta? Sau da dama sai ka zo ka tada ankul ɗin nan shi ke zuwa ya ɓata abin da zai ɓata. In tana son ta yi jira'anci ankul ɗin nan za ta sa. Don haka fala hajata ilaihi. Wal adabu tarkuhu, tarbiyya rashin shiga. In dai za ka shiga wajen matan manzon Allah, akwai abu guda biyu: buƙata ta dole da rashin buƙata. To rashin buƙata ba shi. Tun da dai baka da buƙata wanda ta sa ka, to ladabi rashin shiga shine ladabi. Amma da ce kai baka taba zuwa ka gaida matan malam ba. Me yake nufi? Yace kai bakin malam ne. Shi kuma sha sha sha. Ya ɗauka da gaske ne. Ko da da gaske ne, da wani dalili? To saboda haka nan in dai ba buƙata to a bashi. Wa in ihtija ilaihi, in ya bukatu zuwa gare shi ya zama eh lallai yana so zai ga matan manzon Allah. An yas'alahunna mata'an, kaman zai tambaye su wani abun amfani au gairihi min awanil baiti, na kayan gida. Zai iya yiwuwa kana bukatan kwalba, kana bukatan sheburi, kana bukatan diga, kana bukatan gatari, ko kana bukatan garma-garma. To wannan wani abu ne zai zama na buƙatar ɗan adam. Annabi mutum ne kaman kowa, annabi na noma, yana huɗa. To mutumin da ya gini, mutumin da ta bakin yaren mutum wancan ya gini rami, yake haƙa rami, da shi aka haƙa ganuwan Khandaq, da shi aka gina masallacinsa ya shiga. Don haka kaga ba za ka raba shi da adda ba, inda suna amfani da adda. Ba ka raba shi da bagirbi, ba ka raba shi da gatari, ba ka raba shi da kaza. To irin wannan buƙata ta taso, eh lalle kai kuma kana da dangantakan da za ka iya zuwa ka karɓa, to shine. Amma ba zai ba kowanne mutum ma ya zo, sai wanda yake da dangantakan tukuna ya cancanta ya zo ya karɓan, to shine za a sa masa sharuɗa. Wanda ya cancanta a karɓan shine ake sa masa sharuɗa. Aw gairi min awanil baiti aw nahawiha, fa innahunna, a nan su yus'alna, sai a tambaye su min wara'i hijabi. Kuma ai ka san hatta magana sai da aka gaya musu ga yadda su dinga magana. Wala taqda'na bil qawl.
Idan aka tashi za a yi magana, to za ka yi magana ne faɗa faɗa ba faɗa ba, kuma can gashi nan da kawai abin da ya zo ba maganan karairaya. Ba maganan karairaya, baban wane, baban wance, su wancan suna nan lafiya da karairaya, a'a. Babu gatarin an ara, ba dawo da shi ba. Shikenan. Min wara hijab kuma ba su yi magana da shi ba, ya yi magana da matan annabi ba ido da ido. Ai yakunu bainakum wa bainahunna sitru. Akwai lullubi yastaro anid nazari wanda ke tarewa daga ganin fiska li adamil hajati ilaihi. Tunda ba dole ne ta kama ba. Fasaran nazaru ilaihinna sai ya zama kallo zuwa ga matan annabi mamnu'an bi kulli hali. Daga fiskar matan manzon Allah wannan an haramta ta kowane hanya. To ai wannan za a ce babil aulawiyya, matar manzo ma an ce mahaifiyarka ce, an hana ka ka kalle ta, yaya matar wani? Ita ba mahaifiyarka ba ce ba, za an halatta maka ita da za ta bar abun nan, yaya ita kuma ganinta? Amin babu aula. Ba yadda za a mutum da yin mumini ne kalli uwarsa ya sha'awa. Aka sa wa'annan gado, yaya mata aboki? Zamanin yanzu ta ko sai ya zo baranda ta bana ya duba yaya tana nan, ina abin da kika ci kika rage wa wane? Ran nan ma fa ɓoye min kai ce shiga daga ciki yanzu nan ya karya ga sauran nan. Ya shiga ya karya yi wane ne abin nan ce to shi kenan sai ya buga waya na zo wajen matan ka ba dan abin da ka rage ma ba yawa. A fashe da dariya. Duk ta kokkoyi ina kayan daɗi kayan daɗi. Wai wayayyu. Bi kulli halin to matan manzon Allah ma an hana ka je ka yi wa mu ka je ka ga mamanka ɗin fiska da fiska an ce a'a sai wara hijab. Wa kalamuhunna fihi tafsilu maganan su a ciki akwai bayani alladhi ko alladhi dhakarahu Allah. Thumma dhakara hikmata dhalika ya kawo hikiman wannan bi qauli dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. A wannan shi yafi tsarkin zukatanku, shi yafi tsarkin zukatansu. Wato wannan shi zai kare ku daga sha'awansu kuma ya kare su daga sha'awanku. To matan manzon Allah aka yi me ya tsammanin ka wanda ba matan manzon Allah ba? Dan min babi aula har akwai masu cewa wai don wani balidancin wai ai wannan ya keɓe ga matan manzon Allah ne kadai. A matan manzon Allah ne kadai ake nema? Ai na wanda ba manzon Allah ba ya fi ƙarfi. Li'annahu ab'adu anir raiba don ya fi nesatar da duk wata tuhumta. Wa kullama ba'uda al-insanu anil asbabi da'iyati ila sharri. Duk lokacin da mutum ya nesanta ya ba'udu, wa kullama ba'uda kai al-insan. Duk lokacin da mutum yayi nesa anil asbabi da'iyati ila sharri fa innahu aslamu lahu. Shi yafi kuɓuta gare shi. Amma ka yadda ce kila kana koyarwa wata ta zo ta ce da Allah ina da tambaya amma fa sirri ce. Ni za ki sirri da ni? Ki nemi wanda za ku yi sirri. Ko kuma a'a musamman masu koyarwa wanda ba su ɗaukan mata zalla ya keɓe shiga cikin su a yi mitin ai wane ne kowace ta faɗi fasaharta. Wannan ya faɗi nashi su wayayyu ne. Eh kuwa kai kuma ka bar matarka. Tun ana nan sai ka waye gari shi wannan ɗin nan umarnin da yake bayarwa ya fi umarnin miji. Ba shi za ka waye gari mutane suke zagi ba na je shi yayin da matarsa ba ta zuwa makaranta ta fi masa da'a. Daga inda ta fara zuwa makaranta duk komai da malmale musu a gida. Duk an hure musu kunne. Tunda menene abu da ake ba a ɓoye yake ba malam. Mahama tubudin wallahi tadhhirul ayyam.
Duk matan da mai tara matan na sai ka ji ma mazan su abun na damun su, sun shiga iya wuya. Su yi magana suna ga kamar musulunci suka hana. Su bari suna cutuwa. Sai dai irin wannan magana ta gitto, to sai dai a ji kunyan tonawa, a yi shiru kawai. Fa innahu aslamu lahu wa athaharu liqalbihi. Falihada min al-umuri shar'iyya, daga cikin al'amura na shari'a, allati bayyana Allah kathiran, wanda Allah ya bayani da yawa, min tafasiliha, anna jami'a wasa'il sharri, gaba ɗayan hanyoyin sharri, wa asbabihi wa muqaddamati mamnu'a, haramtattu ne kawai. Wa annahu mashru'ul bu'di anha, shari'a ne nesa daga gare su, bi kulli tariqi. Thumma qala, daga nan ya ce kali qala kalimatan jami'atan wa qa'idatan amma wa ma kana lakum ya ma'sharal mu'minin. Bai halatta gare ku ya mu'minai, ai gaira la'iqin wala mustahsanin minkum, ba abu ne mai kyau ba a wurinku, bal huwa aqbahu shay'in an tu'dhu rasulullah. Wani abu bai da kyau. Munin abu ya kai muni a yau a ce kai ne mai cutar da manzon Allah, ko mai cutar da manzon Allah akan matansa, ka cutar da shi akan rayuwarsa, ka cutar da shi akan matansa. Ai aziyatan qawliya, cutarwa ta magana ne, aw fi'liyya, ko ta aiki ne, bi jami'i ma yata'allaqu bihi. Wala an tankihu azwajahu, kada ku auri matansa ba'dahu abadan. Aziyatan ba shine ba, hadha min jumlati ma yudhi, wannan na ɗaya daga cikin abin da zai cutar da shi ko yake cutar da shi. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama lahu maqamu ta'zim, ina da matsayin girmamawa, war rif'ati, da ɗaukaka, wal ikrami. Wa tazawwuju zawjatihi, auren matansa, ba'dahu mukhillun bi hadha al maqam, ya sakwarkwatar da wannan matsayin. Wa idan banda ma nan, fa innahunna zawjatuhu, matansa ne fi dunya wal akhirah. Kuma a ce kai kaje kana nema, ba daɗi maganan ma, sai dai faɗi ya zama dole a faɗe ta. Wa zawjiyatu baqiyatun, auratayyansa tana nan ba da mautihi. Falidhalika la yahillu nikahu zawjatihi ba'dahu. Tun a duniya an ce ma haram ne ya sake su, ba da ba za a canza masa su ba. To don haka nan bai halattan auren matayensa bayansa li ahadin min ummatihi. Inna zalikum kana inda Allah azima. Wancanan ku auren matan manzon Allah yana da girma a wurin Allah. Wa qad imtathalat hadhihi al-umma hadha al-amr. Wannan al'umma ta aiwatar da shi, ba wanda ya aure matarsa bayan ya mutu. Ba wanda ma ya nuna yana so. Zama ma suka koma suka zama wani abu daban, wata halitta daban ta bautan Allah. Don da Aisha ita ce karama karama a cikin su, ibad azumi take kusan kullum kullum. An mata magana aka ce ya kike azumi kullum kullum wanda bai kamata ba, ainihin annabi ya hana azumi kullum, tace ba kullum kullum nake ba yara, ran ko nake. A zamanin sa ba na samun yin azumi sosai. To yanzu nake son in ranka wa'annan azumin. Wacce ko wacce na ta nesaci ma na Allahu anhu minhu. Walillahi alhamdu washkuru. Aya ta 54 ita ce thumma qala ta'ala in tubdu shay'an ay tuzhiru, in kun bayyana wani abu, aw tukfuhu, ko ku ɓoye, fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Allah masani ne ga dukkan komai. Ya alamu ma fi qulubikum, yana sanin abin da ke cikin zukatanku, wa ma azhartumuhu fa yujazikum alaihi, zai saka muku akai. To sai dai la junaha, wannan yayi daidai ku, amma duk da dai da sauran ɗan lokaci na bar muku wannan.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Babu tambaya.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.